Salamu alaikum. Idan muka duba shehunanmu da malamanmu, za mu kalla duk wanda ya zo suna karɓar sa hannu biyu, musulmi ko ba musulmi ba, daga kowane kabila ko ya zo. Ba abin da yake kawo ka sai soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba duk wanda suke zagaye da mu, muna son su ne ko don su ƴan uwanmu ko wani abu da ya haɗa mu da su na duniya. Amma idan mutum ya so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, soyayyansa zai kai shi ya fara son mutane ba tare da duba cewa daga ina suka fito ba, musulmai ne ko ba musulmai ba, ko daga wani kabila suke. Haka zai fara sa ya kalle su cewa tunda Allah Ubangiji shi ya halicce su, to zai so su don wannan Allah da ya halicce su. To kowanne soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar mana na rayuwar mu ijtima'iyya, to wannan ya isar mana cewa mu dinga ganin cewa kowa Allah ne ya halicce shi, to don wannan Allah za mu so shi. Balle ba abin da kawai ya koyar mana ba kenan, abubuwa da yawa wanda soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar mana kuma muna amfanuwa da shi. Insha Allah za mu bi ɗaya bayan ɗaya wanda za mu iya faɗa.